Hello, I remain Sister Hannatu. Good afternoon, good evening, good morning from wherever you are hearing me from this moment. I greet you all. Welcome once again. Thank you so much for all your likes, all your those subscribing, and all of you that have been sharing this video. Thank you so much. I appreciate you. And let's do this thing together until it gets to the ears of the right people all over northern Nigeria, especially northwestern Nigeria. That is where the concentration of the people involved are from Jigawa State, Kano State, Katsina State, Kaduna State, Sokoto State, Zamfara State, Kebbi. We are all spread across and even outside, even as far as all over the world. But we are concentrated here. And because this is a period of election in Nigeria, it's a crucial time. And we are here, all of us, putting our best to see that a new Nigeria is birthed, and a new Nigeria is very, very possible. It's very, very possible. And with our vote, with our PVCs, we can get back this country. We can get our country back into our hands. And I don't want my people, the Hausa Christian community, who are the most vulnerable, the most suppressed and oppressed, I don't want you people to be left behind. You may be listening to me, you are not Hausa, you are not Hausa by tribe, but you can help. You can help send this message across. You can help from wherever you are listening to me. Please share this video, like this video, subscribe, press your notification button so that YouTube can help us to spread this message. Let it get to the right people so that come 25th of February 2023, the right candidate for the Aso Rock will emerge. And we believe sincerely the right candidate that we believe God is offering to Nigeria for at this time is His Excellency Peter Obi and his vice, Yusuf Ahmed, Yusuf Datti Baba Ahmed. That is our belief. You know, even I'm a Christian, a Hausa Christian, so I know I can only talk about what I know the Holy Bible said. The scripture that said that God said He's giving us, He's showing us good and bad, but He's counseling us to choose good so that it will be well with us. That is what is happening to Nigeria. God is showing us. We don't need any prophet to show us the right thing. We have seen all the other candidates, the most popular ones among them, APC, PDP, NNPP. The most competent among them is Peter Obi. When it comes to selfless service, offering himself to serve without, I mean, he's not looking for how he can embezzle our money. When it comes to competence, character, and capacity we can trust, is Peter Obi and his vice, Yusuf Datti Baba Ahmed. And the same quality is found in Kaduna State candidacy, his Honorable Jonathan Asake and his vice, Bashir Zangon Aya. Please help to spread this message. Ina gaishe ku duka daga ko ina kuke saurare na, ‘yan uwana Hausawa Kirista, kai hada Hausawa masallata, domin kowa wannan azaba da wahala, ko da yake mun fi ku shan wuya, amma kowa ya wahaltu. Kowa cikin wahala yake, kowa cikin tsanani yake, kowa cikin matsi yake. Ba wata kasuwa inda Kiristoci ke saye daban, Musulmi ke saye daban. Ba wani inda shagon biredi da Kiristoci ke saye da arha, Musulmi na saye da tsada. Dukkanmu wahala ɗaya ce. Garkuwa da mutane, ɗauke mutane, karkashe mutane, sai da gonakinmu da gidajenmu mu biya diyya, dukkanmu muke wannan wahalar, dukkanmu ne.
Kawai dai sakamakon mu Hausawa Kirista, da yake ku Hausawa Musulmi ku ne kowace rana ake gaya muku cewa mu Hausawa Kirista ku ƙi jininmu, mu ne kafirai, mu ne arna, mu ne maguzawa. Kada ku yi mu'amala da mu, in Kirista ya fito takara, kada a zaɓi arne ko kafiri ko abu. Amma kuma cikin ku mun san akwai masu adalci da yawa, wa'anda sun san gaskiya. Domin annabin Musulunci ma bai kira Kirista kafiri ba. Mu alkitabi ne, mutanen littafi ne. Haka aka koyar da ku. Mu ba kafirai ba ne, ba arna ba ne, ba maguza ba ne, amma haka aka raɗa mana suna. To mun karɓa a haka. Amma idan kana so ka kawo ƙarshen wannan wahala, wanda Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshe, kuma Allah ya nuna mana hanya, ya nuna mana a sarari, gashi nan muna gani ƙarara an yi canjin kuɗi, Buhari ya yi canjin kuɗi, wa'anda suke so su zo su yi amfani da kuɗi yadda aka saba, su yi amfani da kuɗi su saye mu, mu je mu kaɗa musu ƙuri'a, kuma su zo su mai da mu bayi na wani shekara 4 ko shekara 8. Abin duk ya dame su. Abin duk ya dame su, sun rasa yadda za su yi. Buhari ya canjin kuɗi, duk kuɗin da suka tara, biliyoyin da suka tara a zo a saye mu, ba yadda za su yi da su. Yanzu dai daga yanzu, daga yau, kowane mai riƙe da naira 1000 ko naira 500 ta daina amfani. Dole su kai kuɗin nan CBN in suna so su yi amfani da shi. Saboda haka mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu, mu zaɓi mai gaskiya, mu zaɓi mai adalci, mu zaɓi mai gaskiya da riƙon amana. Mutumin nan ya yi an gani a jiha Anambra, ya yi gwamna shekara 8. Ya ce idan dai har za a nuna cikin shekara 8 ɗin nan wani fegi ko ya ɗiban ma kanshi ko da fegi guda ne a matsayin gwamna na ƙasar Anambra, to kamfen ɗin ma zai daina. Ya ce ya gaya wa Allah cewa idan dai har zai hau mulkin nan sannan ya zo ya ci kuɗin Najeriya, to Allah ma ya la'antar da shi. Cikin duka 'yan siyasan nan, duka 'yan takarar nan, waye zai iya fitowa ya ce haka? Waye zai iya fitowa ya ce, "Allah, idan dai har zan hau mulkin nan sannan in ci kuɗin Najeriya, to ka la'anta ni"? Sai Peter Obi. Saboda haka mu fito kwanmu da kwarkwatanmu. Let's come out. Is the only one. I mean, somebody that can sit down and say that if he will come become a president and touch and embezzle the Nigerian money, let God punish him. What else are you looking for? For 8 years, it's not even normal. For 8 years, somebody is a governor. We know how some of these people, almost the whole state belongs to them. Almost every choice land belongs to them when they become governors. But he didn't even have a plot of land. So what else? God have shown us clearly this is his choice. Our own is just to fulfill all righteousness, to go on that 25th and cast our vote to the right person. Peter Obi and his vice, Yusuf Datti Baba Ahmed. This is my voter's card. My PVC is now called Peter's Voters Card. Encourage your people. I'm calling on you, all the religious leaders. Please stop telling people vote wisely. Come out plainly and tell them to vote for Peter Obi, because we all know is the one God have shown us that for character, for capacity and competency, the character we can trust is Peter Obi. Tell them plainly, no more hiding anything. We are going for Peter Obi. Dukanku, fastoci, bishop, bishop, reverend, reverend, shugabanni na ƙungiyoyi daban-daban, shugabannin mata, shugabannin matasa, shugabannin maza, shugabannin ikkilisiyoyi, mu daina cewa mutane a yi addu'a Allah ya bada wanda zai ji kanmu, Allah ya bada, Allah a yi zaɓe, a yi hikima, a yi hattara. A'a, a fito fili ne a gaya musu ga wanda za ku zaɓa. Shi ne mai amana, shi ne mai mutunci, shi ne zai ga mutuncin mu. A zaɓi Peter Obi kawai direct, a gaya musu a zaɓi Peter Obi, jam'iyya mai iyali, da mataimakinsa Yusuf Baba Ahmed. Nan Kaduna ina kira ga duka Fastocin ikkilisiyoyi daban-daban, ku gaya wa jama'a ku a zaɓi Jonathan Asake da Bashir Zangon Aya a matsayin gwamnan Kaduna. Zai nuna wa kowa adalci. Mu mun sani Kiristoci, Kirista ba zai hau wannan mulkin ba ya riƙa zagin mutane ko ya ƙi nuna adalci ga musulmai. Zai nuna adalci ne ga musulmi da Kirista. An nuna mana mu yi adalci. An ma nuna mana Yesu Almasihu ya koya mana mu ma ƙaunaci maƙiyanmu, mu ma yi musu addu'a. In maƙiyinka na jin ƙishi, ka ba shi ruwa ya sha. To an nuna mana mai adalci, so mun san zai yi adalci. On the 11th of March, we'll come back again. For those of us in Kaduna and wherever you are, you vote for Labour Party from top to bottom. Jonathan Asake and his vice Bashir Zangon Aya. Let's go for them. They have the fear of God. They are people of integrity. I'm talking to you, all of you from Southern Kaduna. I have said it in my, when you go down, you check my first video, I have addressed you. I said, this is a very rare opportunity God have given you. You cannot continue to remain doing deputy governor, deputy governor in Kaduna State. And God have looked at your suffering, look at all that you are going through, all the killings, all the molestation, all the suppression, and nobody cares. And He have given you somebody to be, not just to be a deputy, but to be the head. So what else are you looking for? Go on that day and vote for Labour Party. If we, the Hausa Christian, will support you, why can't you support your own? I'm challenging all of you from Southern Kaduna. Come out en masse wherever you are, whether you are living in Southern Kaduna or in Kaduna or in Zaria or in any part of Kaduna State, come and vote for your own on the 11th of March. Jonathan Asake, that is our choice. And God will see us through. And God will give us victory. Ubangiji Allah ya taimake mu, na gode.